Assalamu alaikum, barkanmu da yiwuwar haka. Ɗan siyasa na jamhuriya ta farko, Alhaji Tanko Yakasai, ya ce kame ba sabon abu ba ne a gidansu. Don haka bai mamakin kama ɗansa Salihu Tanko Yakasai, wanda aka fi sani da Ɗawisu, da DSS ta yi ba. Tanko Yakasai na cikin mutanen da aka tsare a shekarar 1983, wato shekara ta 1983, a lokacin da gwamnatin mulkin soja ta Muhammadu Buhari ta yi wa Shehu Shagari juyin mulki. To, Tanko Yakasai dai ya ƙara da cewar sau 10 ana kama ni. Lalle kam kame ba sabon abu ba ne a gidanku. Wasu kuma suna ganin wannan kaman ya keta ƙa'ida, wasu kuma suna ganin yana taɓa manufa ta gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, shi ya sa har aka kama shi, har ta kai da Ganduje ya sauke shi. Menene ra'ayinku akan wannan kame da aka yi ma Ɗawisu Salihu Tanko Yakasai? To Allah ya sa mu dace. A danna mana subscribe